Shi shugaban ƙasa bai hana su. Amma abin da nace maka, cilas ko ka so ko baka so ba, Cani zarumi ne. Wannan dole ne mutum ya faɗi haka nan, saboda wanda ya san harkar ƙasa, ya san mulkin ƙasa, ya san zamanin da ake yanzu, dole a faɗi haka nan. Na biyu, yanzu in ka ɗauki kamar ana ga harkar noma, kowa riga ya san ana ga yi, amma mi halin da ake, tun da abu ne ya zamo ba a ɗauki lokaci ba, mun yi imanin dai kamar yadda suke tsari su sojojin bisa ga harkar gandari sauransu. Kaga a ƙasashe akwai Difa, akwai nan ƙasar Gaya, kenan ana nan ana yi. Kuma kenan in Allah yadda an dai an ka ce an ka sa ba noman ƙarfi, za mu shiga cikin matsala.
Kuma a bari kayan su kai hannun
Tun kawai tele ɗin ga ni ce maka, wanda ya zama DG ɗin shi Yankori ne zo nan wurin ga muke jan hankalin ƴan Nijar bisa ga harkar doka, su kiyaye ma doka. Yanzu wannan ceinture verte tun daga Kunci, a lokacin da an ka tabbatar da shi har bisa yau, kowa san doka ta hana a aiki wurin.
A gini cikin shi.
Dole ka'idar da ta aje kan da ka sai abu a dokokin saye da saisuwa, sai ka san abin ya halitta ka saye shi, wa ya kamata ya saye shi. Lokacin nan akwai yanci na wane ne ya kamata. Yau in Salisu doka ta bashi ya sai da abu, ba a zuwa wurin wanga Salisu, za a tai wurin shi. Kowa riga ya san abin da doka ta aje wurin nan. Yau kana ishe ɗan takarda ya tai shi ya tashi kusan na miliyan 100, bai san doka ba ne. Yanzu an ka ce maka ita kuma duk abin da gwamnati ce nashi ne, a babu lokacin da za ka iya cewa ba ya amsan shi. Yau da an kai abu nan, sai ka ji irin abubuwan da mutane gaba, kuma kowa san taka doka na an kai. To na biyu, abin da muke fata ga ƴan Nijar, su kiyaye doka, ko doka ta caca ce. In ba dan doka ba, ƙato bai cin kuɗin ka ya sa kuɗi aljihu ya tashi ya miƙa ya barka. Annabi ce yayi doka guda ku yi aiki da cikin ƙasa, ka diba a cikin aljihu suna ya yi ai muku ruwa kwana 40. Allah ce wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya sanya ruwa, rayuwa komai bisa ga ruwa. Duk darajar ruwa, doka guda a yi aiki da ita a cikin ƙasa ya yi ai muku ruwa kwana 40. Yau mutane in an kai musu maganar doka, gani suka a kamar mutane ba su waye ba. To ita kuma doka sama take, da ta dage ta, in ta faɗo maka za ka kuma inda ka sani. Kenan abin da mun ka ce mu ƴan takardar mu da mutanen mu su yi ƙoƙarin ilmantar da ƴan ƙasa ƙa'idodin doka, kakkaran ma doka. Duk an ka garan mata za ta kiwo ka, to za ka koma inda ka sani. To abin da muke fata ga sojoji, adalcin da ake buƙata, wannan shi muke buƙata a tabbatar da shi, ba wani ba wani, kamar yadda Alhaji ya faɗi. Shi ka'idar mulki na Afirka, ban ce maka mulkin Turai ba ko waɗanda sun ka abin nan, to mulki ne wanda zai ce a'a, na san Salisu, na san Doktor Hassan, faveur ne. To rayuwar faveur ba ta taɓa zama rayuwa ingantatta ba. Dole a ilmantar da mutane da rayuwar doka. To nan ƙasar shina da matsala haka nan, duk abin da za a yi za a ce Alhaji Salisu na san shi, bari in ta in nemi alfarma. Kuma cewa babu inda shari'a take da wuya kamar ƙasashen Afirka. Alƙali ne zai zaku akwai zai za ga an ta an yi mai da gaso gidan shi, wani tare mun kai lakwal, wani dan uwana na, wani miji kaza na, kai rantsuwa ce, rantsuwa ce yayi na cewa wa kun billahi wa kun baina nasu bil haqqi. Duk alƙali ya ƙara karatun shari'a, ko da harshen Larabci, ko da Ingile, ko da Faransanci, ko da Isbaniya, duk halusan duniya, sai ka rantse za ka yi hukunci tsakaninka da Allah. A lokacin da aka ce za a ba alƙalai rantsuwa a nan ƙasar, lokacin Sa'adu shine shugaban ƙungiya abin da muka ce a'a, duk alƙali ya ƙare karatu ya yi rantsuwa, ba sai an sake jaddada mishi wata rantsuwa ba. Abin da ake buƙata a bar shi haka nan, in ya taka doka ba dai shi na alƙali za a bar shi ba, shi ma doka ta yi tattalin inda za a kai shi. To wannan matsala harkar shari'a wani lokaci tana da rikici ne, kamar mutane suna ganin ba a ga shari'a, kuma ƙarshen ta ana nan ana yi. Akwai shari'ar da ake doka ta nuna sai an bayyana ta, akwai shari'ar da doka lokacin da procureur ya ce in mutum ya saci kuɗi ya mai da kuɗi a maisuwa, nan mun ka zo a tele mun ka ce laifi ne a doka. In ka saci abin ga doka ce ta amshi shi a ba zakari abin shi, kai kuma ka tai doka, dokar da ta hana a sata a hukuntar da kai. To mun ka ce mishi bai yiwuwa a ce mutane su saci kuɗi a ce a amshi, kamar an ba su wani authorisation ne na su ta su sata. Mun ka ce musu ba shi ba. Tun cikin siyasa ba mu canza ra'ayinmu ba. Ƴan siyasa, an ce maka harkar siyasa abu ce mai wuya. Shi ake kira hukumar dariyan. Su ƴan siyasa sun yi da sun komi, sun ɗauki ƴan farar hula kamar kishiya da kishiya. Abun kuma ƴan farar hula masu taimaka musu ne. Ba mance ba za mu je a Difa. A lokacin da an kai bil motar Nijar ɗin ga, sai da an kai ƙirga ƴan farar hula guda 10. Ni ce musu ko kun kashe waɗannan ƴan farar hula ana samun 10. Saboda ni cikin alternative nake, na san ƴan farar hula, na san ƴan siyasa. Ni ce kuma na san malumma. Kenan babu za abin da ni ce abin da ya kamata kawai a zauna a da su, menene matsalar tasu. In cikin ƴan farar hular nan cikin matsala 10 kun ka ba su biyu, za ka ga sun sassauta muku. Amma in ba ku ba su ba, ku kashe 10 ɗin da kun ka tsara, ina iya baka sunayensu.
Ni ce ko kun kashe su, wallahi ni ce maka akwai 10.
An tsiro wasu, sai wasu an samu wasu.
Ni ce musu haka nan ce, amma zaman lahiya ga ɗan siyasa, kai ya ɗauki ɗan farar hula kamar maki, ya ɗauke shi mai bashi shawara ne. Haka abubuwan da ya kasance yanzu sojoji sun karge sun kazo. Ni abin da sani ce maka, in mutum ya dibi diplomasiyar duniya, sai a ce ma Nijar ta ci gaba. Wanda duk ya san diplomasiyar duniya san Nijar ta ci gaba. Kuma me yasa? Dan sun ba kansu daraja, sun nuna ba su bukatan abin wani. Inda kamar na ce maka sojoji ne waɗanda bukatan wani abu, da za ta nan ta lalace. To saboda abin da muke fata mu ƴan Nijar su bibi ƙasarsu, kamar yadda na faɗa ma, ƙaho wani ba tawa wani tahiya, ko mun so ko mu so ba, babu wanda zai zakkuwa ya ce maka nan. Kuma dukkan mutunan da ka ishe, kowane iri na ya zo, akwai abin da Laraba cewa muhida intérêt ɗin kan shi ke kallo. To kan da kallaci intérêt kanka, ƴan Nijar su tabbatar da a ƙasar su ƙasar su ce, arzikin su arzikin su ne. Wanda ya ce zai zakkuwa shi yi abu, ba wai shugaban ƙasa ɗaya ba, aikin shugaban ƙasa daban, aikin firaminista daban, aikin kowa da an rarraba shi kenan, kowa ya ɗauki matsayin aikin shi. In ma minista kake, an kaga kana yin aiki da sabula, to a hishe ka a sa wani.
A sa wani.
Ba kai kaɗai ba da ɗan ƙasa.
Za mu je.